A taimaka min, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ke gida lafiya.
To ita ma maganin sanyin za ta nema.
Wannan ta ce, salam anti baby, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah malama ki taimaka min da maganin ƙaiƙayin gaba da farin ruwa mai wari, ku tashi lafiya, daga Fatima Rijiyar Lemo, na gode.
To maganin sanyi.
Wannan ta ce, anti baby muna jin daɗin shirinki kuma muna ƙaruwa sosai. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ziyarce ki na karɓi maganinki. Alhamdulillah na fara ganin sauƙi sosai, muna godiya.
To masha Allah.
Sai wannan ta ce, malama ina cikin matsala, mijina ya kore ni gidanmu, wai jikina ya yi kaushi bana gyarawa, kuma wallahi ko basilin baya siya min bare man gyaran fata.
To kun gani, ita ce wacce na ce ita ma har da ita a bayanin da na yi. Allah ya mana magani, Allah ya daidaita ku.
Amin. Wannan ta ce, anti baby muna jin daɗin shirinki kuma muna ƙaruwa sosai. Ok, wannan ya ƙara maimaitawa ne. Salam malama, don Allah a faɗa min maganin warin baki, na gode.
To maganin warin baki mun farfaɗe su, mun farfaɗe su da yawa kuwa. Mun bayar a baya.
To wannan ta ce, malama ni budurwa ce amma ina fama da warin gaba. An yi min magani amma ba a dace ba. Dan Allah ki taimaka min ko zan dace.
Tun kina budurwa? Tun kina budurwa kina warin gaba, kin ga akwai matsala gaskiya. Ya kamata ki san abin da kike yi, ki ringa tsaftace kanki. In kin gama al'ada haila, ki ringa samun auduga kina sa turaren miski kina sa a gabanki, kuma ki je ki nemi maganin sanyi. Yauwa.
Wannan ta ce, salam malama, ni dai tunda na haihu tsawon wata 10 sau ɗaya na yi al'ada, ban ƙara yi ba. Na yi gwaji ba ciki amma ina da sanyi.
Haka ne. To ai a zamanin da mu lokacinmu, ko in ce da lokacin iyayenmu, idan mace ma tana haila ko tana al'ada bayan ta haihu da wata 10 sai a ce tana ƙazamin goyo. A ƙa'ida ko kuma in ce yawancin mata, in ba yanzu da komai cancanjawa yake har daga halittun ba. Misali idan an haihu wata ma sai ta yaye take al'ada. Saboda haka irin wannan ba wani abu ba ne. Wata ma tana haihuwa wata 2 tana haihuwa kafin 40 jinin ta ya ɗauke, zuwa wata 2 kuma za ta iya ganin ya kuma dawowa. Kin ga ta fara al'ada ta da wuri kenan. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne, ina ganin tana cikin tsarin wanda sai ta yaye ma watakil, watakil kuma sai nan gaba za ta iya gani. Wannan ba matsala ba ce.
Wannan ta ce, salam malama, salam malama, ɗan uwana ne yake shaye-shaye kuma ya bar gida amma yana nan a layi. In ya zo gida sai babanmu ya ɗauki madoki ya bi shi.
Kamar magana da muka yi wancan sati 2 da suka wuce akan iyaye su ringa jan 'ya'yansu da lalacewa da suka yi a jiki, ina ganin shi yasa ta turo wannan saƙon. Eh, bai kamata ya ɗau madoki ya dake shi ba, ya kamata in ma tsare shi ne a yi, ko a kulle shi, ko a kai shi dai inda za a ringa kula da shi. Amma in an doke shi zai zabura, zai gudu, zai koma kuma cikin abokansa irin lalatattu ya ci gaba da yin abin da yake yi. Kaga wannan uba ya ɓata goma ɗaya bata gyaru ba kenan. Kuma sannan addu'a ita ce jagaba, ita ce jigo, ita ce jagora. Ya kamata a ce uban ya mai da hankali ga yi masa addu'a kuma da rarrashi da nasiha. Abin da ya kamata a ci gaba da yi kenan. Allah ka shirya mana.
Amin. Wannan ta ce daga fara shirin nan da yawan aure ya gyaru, da yawa yawan mata sun fito daga duhun jahilci. Yawancin mata sun san kansu da larurorin jikunansu. Sai dai mu ce Allah ya saka muku da mafificin aljanna. Don Allah in zai yi ko za a dinga maimaita shirin nan da dare lokacin mazajenmu sun dawo gida domin su ma su dinga amfana. Saƙo daga ɗaliban makarantar matan aure ta unguwa 3.
To mun gode.
Wannan ta ce, salam, ine muku fatan alkhairi. Don Allah a bani shawara, bikina ya kusa, amma ina da saurin fushi kuma ina son yarinyar da zan aura. A bani shawara, na gode, Allah ya ƙaro basira, namiji ne ma.
Da abin da aka ce da saurin fushi gaskiya aikin mai saurin fushi baya ƙarko. Idan kuma aka ce mai gida da saurin fushi, saurin fushi shi ke haifar da komai. Aka yanke hukunci cikin fushi da sauransu, to gaskiya kai ƙoƙari kai yaƙi da wannan saurin fushin.
Gaskiya.
Kai haƙuri, kai ne zaka zama jagoran gida, kai ne jigo, kai ne shugaba. Shugaba kuma an san shi da juriya da haƙuri. Don haka ka yi haƙuri wannan fushin, kai ƙoƙari ka yakice shi daga zuciyarka.
Allah ya sanya alheri.
Amin. Wannan ya ce salam salam anti baby, ina neman shawara. Aure nake son ƙarawa, amma ni ina zaman lafiya da matata.
To shikenan?
Eh, shikenan.
Eh, to ba wata shawara za mu baka ko mu ce ka kai aurenka. Zaman lafiya da matarka daban, ƙarin aure daban. Idan kana da ra'ayin ƙarin aure sai mu ce Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa albarka. Kawai nasiha a gare ka, ka kasance mai adalci da abin da ya kamata ka yi wa matarka, ka rarrashi a baka, ka nuna kawai Allah ne ya kadarto maka za ka yi. Kowane mutum da yanda Allah yake tsara masa rayuwarsa. Allah ya tsara maka rayuwarka, ba da ita kaɗai za ka zauna a matsayin mace ba. Saboda haka abin da za ka yi kenan, duk wani abu na kyautatawa idan Allah ya hore a yi mata inda za a kwanta mata da hankali za ta ji daɗi. Tunda kuna zaman lafiya da alama tana kyautata maka kenan. Kuma idan an yi auren ma a yi ƙoƙarin a haɗa kan matan a zauna lafiya, ka kasance namiji mai adalci. Shine wannan. Allah ya tabbatar da alheri.
Wannan ta ce Amin. Wannan ta ce salam malama, don Allah menene maganin rage tumbi? Saboda wallahi yana damuna sosai. Daga Bilkisu da Ruƙayya.
To shi tumbi yawanci mata da suke yawan tumbin nan sun fi samun sa lokacin haihuwa. Ciki ya riga fata ciki ta kumbura ta buɗe, ɗa ya turo shi. Idan aka haihu za ki ji yawanci iyayenmu na da sai a ce azab, wasu ma fife suke kifawa a ciki. Sai kaga iyayenka irin haihuwar fara an kifa maka fefe an sa an ɗaure. To idan ana ɗaurewa cikin yana koma yana koma. To yanzu gayu ya yi wa mutane sai a ringa gayu ba a so, ko kuma ya ɗaurin irin sakwa-sakwa ko in ce sama-sama. To irin wannan yawanci haihuwa ɗaya biyu ba a kula da cikin, sai kiga cikin in dai ya buɗe ɗin nan shikenan, in bi a samu ya koma a maida shi tun daga aka haihu ba, sai ku ga ba za a haihu ba. Wasu kuma kitse ne yake yin yawa, yawan ciye-ciyen zaƙi, maiƙo da sauransu, shi yake sa cikin in ya kumburo ya ƙato ba zai koma ba. Ba wani magani, ki ringa yawan shan lemon irin shayi da lifton haka da ɗan lemon tsami, shan kwalaba da nono haka, ita ma za ki sha ta banda sukari. Sannan ki ringa dieting, ki daina cin abubuwa masu zaƙi da maiƙo, su ma suna ƙarawa, eh, da su ruwan sanyi.
Da ruwan sanyi ko?
Kuma kina motsa jiki. Idan za ki ringa exercise, akwai kalan exercise ɗin da ake koyawa na rage tumbi shi ma. Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata ki yi.
Wannan ta ce salam malama, malama barka da aiki. Don Allah malama a ja hankalin iyaye maza masu yi wa 'ya'yansu baki idan ƙaddara ta same su sun yi ciki kuma mahaifiyarsu ba ta gidan.
To Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin. Wannan ta ce salam ma.
Ai ban gama bayani ba. Shi ita ƙaddarar ciki idan Allah ya kawo ta yarinya ta yi, to magana ta riga ta ƙare. Baki duk lalacewar yaro ba a so kai wa ɗanka baki. Saboda wannan bakin idan yarinya idan mutum ya yi kamar ta yi sau ɗaya aka yi baki, to wataƙila kuma sai ta je ta ƙara yi. Idan yaro ya laifi ɗaya za a yi mar faɗa duk matakin da ya kamata a ɗauka na horarwa, ba a hana horo mai tsanani a gare shi ba. Amma furta bakin nan idan baki ya kama yaro to gaba zai kuma yin abin da ya fi shi ko kuma ya kuma maimaita irin wannan. Don haka da Allah iyaye su kiyaye.
Wannan ta ce salam malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Malama, shekara ta ɗaya da aure, amma mijina in ya kusance ni sai na ji zafi da raɗaɗi kamar barkono har gari ya waye. Don Allah ya zan yi, a taimaka min malama.
To wannan za ta samu maganin sanyi.
Wannan ta ce salam malama, ƙirjina ɗaya ya fi ɗaya kuma ni budurwa ce. Don Allah ki gaya min maganin da zan yi.
To mun yi magana duk ma na wani matsalar ƙirjin nan duk na cire su, na ce ba za a karanta su ba saboda mun yi wannan bayanin na baya. Shi ya sa mun samu matsalar ƙirji ya fi 200, ya za mu yi da su?
Gaskiya.
Kowace mace ta taso gashi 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 miji ya ce kaza, ga kuma ba 'yan mata ba abu. Ai abin yayi yawa, Allah ya kyauta.
Wannan ta ce mijina baya ganin girman iyaye. Malama, mijina baya ganin girman iyayena.
To komai ƙanƙan komai lalacewa iyayenta kuma ko su wane ne ko waye ya kamata a ce ya girmama su.
Gaskiya.
Tunda da ba su haifar maka mata ba, ba za ka ganta haka su ka aura ba. Maganar gaskiya. Ya kamata a ce kana girmama mata iyaye, kana ganin girman iyayenta. Domin ita ma idan bata girmama iyayenka ba za ka ji daɗi ba. Duk tsiya dai iyaye iyaye ne, da Allah da Annabi mijinta ka gyara. Ke kuma ki yi haƙuri.
Wannan ta ce malama, don Allah ina fama da ciwon mara mai tsanani. Don Allah malama ki gaya min maganin da zan dinga sha. Na gode. Ki tashi lafiya, daga Firdausu Rijiyar Lemo.
Masu ciwon maran nan ma wajen su 10 ne, ina jin wannan ne kaɗai ya shigo.
An farfaɗa a baya amma za a faɗa insha Allah.
Aha, wannan ta ce, anti, wani abu ya fito min a gabana, shi ba ƙuraje ba, 'yan ƙanana. Da na nuna masa sai ya ce yana tunanin halittar gurin ce haka, kuma ina shan maganin sanyi. Ina da ciki wata 6. Malama, haihuwar farko ce, don Allah a bani shawara.
Ta je
Malama, na gode, a tashi lafiya.
Ta je asibiti ta nuna likita, shi zai tantance ko menene ya fito ɗin.
Aha. Wannan ta ce, salam malama, Allah ya ƙara basira. Malama, wata na 10 da aure, amma ban taɓa jin daɗi ba. In mijina na kusanta ta sai aka ce min wai sai na haihu zan fara ji. Don Allah a yi min ƙarin bayani.
Menene?
Wai watan ta 10 da aure amma bata taɓa jin daɗi ba.
Ta samu maganin sanyi.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah ina da, ok, namiji ne ma. Ta ce ok, mace ce. Salam, don Allah malama, ina da saurayi, ina son shi, shi ma yana so na. Amma ya ce ba yanzu zai yi aure ba, ni kuma gidanmu aure suke so su min, ni kuma na ce zan jira shi.
Kawai da ki nemi zaɓin Allah, abin da ya fi alheri Allah ya zaɓa miki. Idan Allah ya kawo miki wani wanda ya fi shi, kin ji ya kwanta miki, to zaɓin abin da iyayenki suka zaɓa miki kawai shi zaki bi. Inda ya ce ba yanzu zai aure ba, kin gani ai akwai kwashen kawai ki nemi zaɓin Allah.
Da matsala ba. Gaskiya. Wannan ta ce, salam, amincin Allah a gare ku. Saƙo daga Wasila, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malama, a taimaka min da maganin ƙurajen fuska da tabo da tabansu. Allah ya mai da malama gida lafiya.
To amin, za a faɗa. Sun ƙare?
Eh, na ga lokaci.
Gaba ɗaya babu? Eh?
Eh.
Ok. To duk an farfaɗa, bari mu ɗan ba da tsaraba kafin mu lokacin ya ƙarasa. Maganin ciwon mara da maganin zubar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, irin sanyi da yake ta sa mata su ta zubar ruwan nan shaf shaf shaf. Abin da za ku yi shine, idan kuma yana ƙara namiji girman mazakuta ma, irin masu ƙanƙancewan nan. Abin da za a yi shine ku nemi garin sassaƙen kuka kamar cokali 2, garin itacen zogale cokali 2, garin jar dawa ƙaura, garin jar kanwa rabin ƙaramin cokali, jar dawa ƙaura sai a same ta kamar cokali 10. A haɗa su waje guda a tafasa, a yi salala kamar yadda ake yin kunu, a rinƙa shansa. Za a maimaita har tsawon kwanaki 20 kullum a rinƙa yi, insha Allahu za a samu lafiya sosai. Kuma wannan farin ruwan zan daina zuba, ciwon mara ma za a ji sauƙi insha Allah. Mata masu fama da matsalar ciwon mara ko fitar farin ruwan idan sun yi kuma za su dace su ma insha Allah. Amma za su haɗa da dafa garin lalle kamar cokali 3 suna shiga ciki masu matsalar zubar farin ruwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu dacewa. Sai kuma za mu kuma masu yawan yi min waya suna cewa su dai matsalar nankarwa tana damun su, maganin nankarwa ana ta yawan yi min maganar nankarwan nan. To shi ma bari mu ɗan ba da, mu ɗan bi bayani a kansa. Ita dai nankarwa da farko, ta nankarwa wata tabbai ne lailayayyu da suke fitowa su 'yan dogaye ko a jikin mace, musamman wacce ke ɗauke da ciki zuwa haihuwa, wanda idan an yi maganinsa da wuri, wato daga fitarsa zuwa iya ɓacewa, zai iya ɓacewa gaba ɗaya. Amma barin shi ya daɗe a yana sawa ya zama jikin mutum, amma gaskiya da yawa in ya fito ma baya fita, za a gan shi kamar halittar macen ce. Yana fitowa daga cikin mace, daga ƙasan mara ko kuma daga saman cikin mace. Yana fitowa a cinyar mace, yana fitowa a saman maman mace, yana fitowa a mazaunai, sannan wajen hannu, dantsunan hannu, ta wuraren hammata haka da sauransu. Me ke kawo nankarwa? Akwai abubuwa da dama da suke sa nankarwa. Ɗaukan ciki zuwa haihuwa, wannan shine babban abin da ke kawo nankarwa. Idan mace ta yi bubbuɗe ɗin nan, cikinta ya buɗe, to in ta haihu kuma sai nankarwar ta faso. Ramewa tashi ɗaya, wani lokacin in ta rame irin da cikin kuma sai ya rame shi ma, ko kuma da jiki ya rame lokacin da haka kawai sai ka ma, ko kuma lokaci guda mace ta yi ƙiba. In ta yi ƙiba sai nankarwar ta ringa ɓuɓɓullowa. Wani lokacin gado ne, idan wani naka yana da ita za ku iya ganin ta. Kuma rashin lafiya ma idan an yi ta wani lokacin sai ka kuma mutum yana nankarwa, sannan damuwa mai yawa da makamantansu.
Matakan nankarwa yana da matakai guda uku, ga su nan kamar haka. Farko, fitowarsa za ki gan su sirara, yana da ɗan kala kamar ruwan hoda-hoda haka dai, ga su nan dai haka.
Mm.
Sannan yakan yi ƙaiƙayi, wannan matakin ba shi da wahalar magani. Zai zama ja ko ruwan bula, sannan girmansu zai ƙaru. Yanzu kan babu ƙaiƙayi, zai sai lokaci zuwa lokaci zai iya ɓacewa. Sannan kuma hanyoyin maganin nankarwa, za ki samu ruwa da kuke gani ya fi komai muhimmanci a jikin ɗan adam. Rashin shan ruwa yana sa jikin mutum ya bushe, ya tattare tare da saurin tsufa. Yayin da yawan shan ruwa kofi 8 ko 10 kullum yake sanya taushin jiki da kyawun fata, kuma da hana wasu cututtuka da dama da dama kama fatar mutum da zai kama fatar mutum. Daga ciki kuma har da maganin nankarwa. Misali, yadda za ka sha kofi 8 zuwa 10 a cikin kowace rana, kofi 2. Wannan bayanin ina ganin lokaci fa yayi, bari in ɗan bar shi. Sannan kuma akwai man castor oil. Wannan man yana da matuƙar amfani wajen magungunan da suka shafi nankarwa, pimples, ƙuraje, mai tambayar ƙurajen nan na ɗazu, shin zanzana, tabbai da sauransu.
Mm.
Yanda ake amfani, to na ga kamar an fara yi mana lokaci ya ga to akwai magunguna wani satin za mu.
Hannu.